Shirin Kace na Ce, wa ya ce, a ina aka ce, ku biyo mu don jin wanda ya ce.
Kamar yadda ka buƙaci mu yi jawabi, to ita dai PDP Social Media Organization ƙungiya ce wadda aikin ta dama jam'iyyar PDP take mashi. Ba za ta ɗaga ƙafa ba ga yi ma kowa aiki sai wanda Allah ya ba dama ta cin primary election, wato daga ɗan takararmu na kowane level da ke gare mu. To shi ita magana ta takara, akwai wanda ke social media ta gidan ɗan takara, wanda in ma ya bar siyasa ya koma sayan dawa ko ya koma sayan rogo, to shi ma ya bari yana biye da shi zai koma sayan rogo da gyaɗa. Idan kuma yana a cikin jam'iyyar PDP kawai yake ma aiki kamar mu kenan, to kowa zai kita ya barta. To muna nan a cikin jam'iyyar PDP, saboda jiya ka ce in mutumin shi kawo yunwa, jiya ka ce shi kawo rashin tsaro, jiya ka ce saboda ka je zaka kori yunwa an zo an kama ka, an kai ka an riƙe, an kai ka kotu, an kai ka gidan yari. Yau kuma ka taho ka zo ka bi wannan mutumin. To a matsayin mutum wanda ke son ci gaba kuma ke son ya fahimtar da al'umman jihar Katsina, ta yaya za ka yi ka bi wannan mutumin? Magana kuma ɗaya daga cikin official ɗina, wato Sadiya baiwar Allah, ta bar PDP social media. Ina son kamar da ka ce members ɗinmu, ba members ɗinmu ba, ka ce member ɗinmu kwara ɗaya. Ai dama bai yiwuwa wanda kake yi dan takara, ita dama daga gidan ɗan takara ta zo. Saboda haka tunda ta zo daga gidan ɗan takara, ta bi ɗan takara, wannan ba matsala bane ba. Ta raka shi ba tare da ta samu nasarar tafiya da wasu ba. Akwai Marzi Samba Adam, akwai women leaders ɗinmu ga sanan zube na 34 local government, akwai coordinators ɗinmu ga sanan zube, akwai official ɗinmu guda 13, kaf ɗinsu baka da mutum da ya bari sai ita guda ɗaya. Saboda haka abun dariya ne, abun dariya ne a ce mutum yana takara ta kujerar gwamna ya tafi kuma zai ci gaba da tallata wani ɗan takarar gwamna kamar yadda muke tallata ɗan takarar gwamna, ya tafi da mutum ɗaya. Abun dariya ne. Dama wa'ancan wa'anda suka bi shi, su DG, su PS, waye, idan akuya ya koma sai da kasuwa, ita za su koma sai da. Saboda haka ka san akwai yan muna social media kwaɗai, akwai yan muna social media kishi, akwai yan muna social media ci gaba. Saboda haka muna ƙara bayyana mu jama'a, PDP social media na nan yadda take, ba abin da ta samu ƙaruwa a cikin shi sai ƙarfi, sai izza, sai sanin yadda za ta kawo mu al'umma ci gaba a faɗin Najeriya da kuma jihar Katsina. Saboda haka wani abu bai mana rauni ba, duk da ba a san mutum ɗaya bari, amma take mutum ɗayan nan akwai mace 17 da ta rubuto takarda tana son wannan kujerai ta Sadiya da ta bari. Saboda haka wani abu ne na karuwa, wani abu ne na ci gaba. Ta tafi da ɗaya, 18 sun shigo. Ai ka san akwai tsare-tsare wanda za ka iya bayyana ma duniya, akwai wanda ba za ka iya bayyana ma duniya ba. Kowa san jam'iyyar APC ba ta da abin da ta iya irin copy and paste. Duk abin da ɗan jam'iyyar PDP ta iya yi shi za su yi wuf. Su ne sata aiki a riye, su ne sata idea a riye, su ne sata duk wani abu da ka gani. Su ba su iya yin kirkirar nasu. Hankaka ne mai da ɗan wani naka. Mun yi Karkanda Stadium, sun mai fenti. Mun yi makarantu, sun musu fenti, sun canza mu guraren mu suna. Saboda haka we cannot, ba za mu zo ba mu ce yau gashi mun ba da sirri na wata tafiyar mu a taƙaice. Amma mu mun san cewa da yadda Allah, duk ɗan takarar da muka tsaida sai ya kada shugaban ƙasa da Muhammad Buhari a mataki na tarayyar Najeriya. Haka kuma duk ɗan takarar mu wanda ke gare mu yanzu, distinguished Senator Yakubu Garba Lado Dan Marke, muna da assurance insha Allah sai ya kada gwamnan jihar Katsina mai ci yanzu, Right Honorable Aminu Bello Masari. Inda baban mai gidi majigiri, baka da single project da zaka ka aza. Za ga wanda suka ta APC ba su da abin da suke tallatawa sai propaganda, zami zami zami. Ita ko jam'iyyar PDP ta yi abun nan yana nan ƙasa ba labari ba. In ka holka daga bacci zaka gan shi, zaka hau mota ka hau Ring Road, in zaka bi ƙasa ka tai Umar Musa, zaka je ka ga university guda shida da muka yi a guri shida da ake digiri. Zaka tai ka kwaɗi ko kai hadari ka tai orthopedic hospital. To mi ake buƙata a tallata? Aiki alheri. Mi APC tai ƙofar kaura ko round mai hannu ɗaya, ko yunwa da talauci da kawo al'umma. So saboda haka mu yan PDP mu ke da ƙarfin da za mu fito mu tallata hajar wani, ba kai da kai takarar gwamna a cikin jam'iyyar PDP ba, Allah bai baka nasara ba, ka ɗauki kadara ba kuma ka tafi ka je kana tallan wani. To mun zama 'yan talla kenan gaba ɗaya. Saboda haka mu we stand Kan distinguished Senator Yakubu Garba Lado Dan Marke, tsohon kansila, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon member House of Representatives, tsohon kuma ɗan majalisar dattawa, wanda mu 'yan Kankara mun san irin rawar da ya taka, kuma za mu bayyana ta nan gaba.
Bayan Nuruddin Adam Tina ya gama nashi jawabin, sai muka garzaya wajen ɗaya daga cikin magoya bayan APC wanda ya mayar da martani kamar haka.
Ka wani dariya. Wata kan shi ɗin magana ta Sa'adiya Sani Sadiq daga matsayin ta na media ta PDP social media zuwa tahiyar tata ta Masari. Ai yanzu ba ma issue ɗin magana Sa'adiya bane kaɗai. Bayan Sa'adiya ta taho, Kurabo ya taho daga Rimi. Bayan Kurabo ya taho daga Rimi, Tsaya ya taho daga Jibiya. Bayan Tsaya ya taho daga Jibiya, Nasir Danka ya taho daga Kaita. Bayan Nasir Danka ya taho daga Kaita, yau yau ɗin nan Sani Yusuf Faskari ya taho. Yau yau ɗin yake gaya maka ne Confidence, Ibrahim Confidence daga Binda ya taho. So in kan daga baki ɗaya irin bayan Sa'adiya ta hita amma irin sassan media ta PDP social media, irin DSCO ɗin da suke tare da PDP social media structure ɗin sa local government gabaki ɗin sun yi waje, sun taho, sun biyo mu, sun yi PDP social media tsarara.
To yanzu kana so ka ce PDP social media ba ta da structure, ba ta da kowa?
A to ana mana structure ɗin wa'annan mutane ake amfani. Mu ɗan nan mu da gidajen 'yan takarai mun sha ba da kuɗi mu ba su tina ɗin su shugaban social media ɗin mu ba su cinye. Shi ma jigirin shi kake kai shugaban jam'iyya ya sha ɗauki kuɗi ya ba da daga gidajen su 'yan social media na jam'iyya ɗin, irin a ɗauka a ba su rawa kuɗin motocin. Idan ka an kira wani coordinator wurin taro, an kira shi ne a bashi doka, ko an kira shi ne a bashi wani iko, ko an kira shi ne a bashi wata hukunci, a bashi kuɗin mota tafi. Ta iya wanda daga Faskari ko Sabuwa, kuɗin kuɗin mota ma ba su ishe shi ba. To gaba ki ɗaya masu irin jam'iyyar nan ta social media ta PDP a yanzu ba ta saboda tina ba shi ne social PDP social media. Sai ta taho irin masu rubutun da wa'annan kwalitocin ba sun to sun taho. Ina da tabbatar maka cewa irin goban nan akwai masu tahowa. Wata kai shi issue ne magana tata zan kawo issue da akori saboda shi PDP suke amfani shi suke takama da shi. Mun tafi ma shi Dutse, mun yi program na akoriwa wanda gwamnatin Aminu Bello Masari ta zo ta ce bata da wannan program din ba saboda PDP. Saboda wannan program din aka kai ta prison saboda PDP. Saboda wannan program aka kama Abdul Danja, aka kawo shi gurin state CID, aka kawo shi SAS saboda PDP. So shi program da ake gani a koriwa wanda ake cewa irin mu mun bar PDP, mu PDP mun ci a koriwa, mun kuma gwamnati ne ke cewa a koriwa. Ai issue din gabaki ɗayan shi muna magana akan Malam Aminu Bello Masari da Yakubu Lado. Malam Aminu Bello Masari da Yakubu Lado, faɗan 2019 ɗin ba issue ba ne na PDP ko APC. Issue ne magana irin wani ɗan takara ne wanda ya yi dan APC cancanta. Mun duba, mun ita mun tabbatar duk mutumin da ke jihar Katsina sun tabbatar da cewa Malam Aminu Bello Masari, duk abin da ake faɗi akan gwamnatin shi, ya fi Yakubu Lado cancanta. Ai shi ta gwamnati ana auna ta ne akan incident suka fara a baya. Issue din magana PDP ai kamar issue din irin 2019 ne, 2015 irin an bi an yi sak. To 2019 ta zo irin inda gwamnati da suka yi aiki a PDP ya kamata a ce ta tsaya ɗan takara wanda ya Masari. That's our point. PDP da ɗan takarar da ya Masari ba shi sanya muka ce gara mu taya mu bi Malam Aminu Bello Masari, saboda Malam Aminu Bello Masari ya fi Sanata kuma da cancanta. Mutumin da ya kansa ɗan da ɗaki ward bai komai ba, mutumin da ya member House of Facebook ban karasa ba Faskari bai komai ba, mutumin da ya yi sanata bai komai ba, mutumin da ya ciyaman local government ya ce government na wata 8 a ƙarƙar local government, ta yaya za ka ɗauko shi kace takarar Malam Aminu Bello Masari? Ai zai ma yiwu ba. Ta kai shi ɗin magana PDP da APC wani abu ne daban, amma ana so ɗan lokaci akan ayyukan da PDP ta yi a baya. Ayyukan da Malam Umar Musa Yar'adua ya yi ayyuka ne masu kyau a cikin jihar Katsina, wanda duk ya zo cikin Katsina ya san cewa yin aiki wanda amfani da rayuwar talaka ɓangaren ilimi. In shi magana shi ma aiki ne wanda aka yi, aka raya bariki, aka yi titina, aka saci kuɗin talakawa, aka saka mutane cikin akuba, aka saka mutane cikin yunwa, wanda aikin da aka idan ka ɗauko su ka sa su a ma'auni, mazauni na ma'auni na irin adalci, za ka kalli cewa irin ayyuka ne wanda aka saka musu kuɗi masu ɗanɗan yawa domin a cutar da rayuwar talaka. Kowa sai irin izzar da aka yi yau in yake gama ka an shar'ashe mata kuɗin shuwafi, an shar'ashe mata kuɗin magana local government na ƙananan kuma da riƙe ba su. So da baki shi magana PDP, ayyukan aka aika ne wanda aka yi su na cutar da al'umma. Amma gwamnatin Malam Aminu Bello Masari, irin idan ka duba gani ƙauyuka da lunguna da saƙona inda ba su taɓa ganin hanya ba, gwamnatin Malam Aminu su ta musu hanya. Kwana kwana nake ganin hanyar aka approving tun daga Marbadaudawa har zuwa Bilbis. So irin wannan ayyukan su ne ayyuka wanda Malam Aminu Bello Masari yake yi, wanda za su amfani da rayuwar talaka, ba wai irin ayyukan aka yi gine gine ba, aka gina su, aka gina 'yan siyasa, aka gina masu kuɗi, wanda za su amfana mutum da ke ƙauye bai da aka ruwan sha. Shi yasa ne muka ce duk abin da ake faɗi akan gwamnatin Malam Aminu Bello Masari, to billahi la ilaha illa Masari ya kai kula cancanta. Shi yasa ne muka ce wacce issue a kullun wadin ba ta existing a cikin PDP, saboda ai ba tsaye da waɗanda za su tsaya su kare Malam Aminu Bello Masari ba. An tsaye da wanda zai zo dan jari hujja, wanda zai kwashi kuɗin mu ya tafi da su Kano, za ka ina a kasuwa. To mu ba ta a kasuwa muke so, muna son aiki irin na Malam Aminu Bello Masari wanda zai amfana da al'ummar cikin jihar Katsina fakat.
A nan muka kawo ƙarshen shirin Kace na Ce. Ku tarbe mu wani satin don jin sabon shirin Kace na Ce.